Fa bakaitu, sai ya kuka. Wa qultu, sai ce: hal yazuruhu ahadun? Akwai wanda zai ziyarce shi? Akwai wanda zai mai zama makoki? Fa qala: yazuruhu al-ghuraba. Yace wasu ne daban waɗanda baki ne ma ba a san su ba, za su zo su ziyarce shi. Fa qultu: faliman zarahu min as-sawab? Wanda kuma ya ziyarce shi, menene ladan da za a bai? Fa qala: yukhtab lahu thawabu alf hajjatin wa alf umratin kulluha ma'aka ya rasulullah. Sallallahu alayka ya aba Abdullah, sallallahu alayka ya aba Abdullah, sallallahu alayka ya aba Abdullah. Duk wanda ya ziyarce shi za a bashi ladan haji 1000 da umara 1000 da tare kuma da manzan Allah. Fa dhahika rasulullah, sai manzan Allah ya yi dariya, ya yi murmushi. Dama alƙawari ne na cika, ba kwa bi na bashi. Na ce muku daman yau ranar Abul Fadl al-Abbas ne. A duk inda sahabban Aba Abdullah, na ce to sahabban Aba Abdullah suna da hususiya nasu, wanda idan mutum yana da wannan hususiya din muka gan shi, za mu iya sa ran cewa yana daga cikin wa'annan sahabban, ko kuma Allah zai tashe shi da wa'annan sahabban na Abu Abdullah. Na kawo guda biyar a garurukan da na je, ko ina in ne guda ɗaya sai in yi sharhi. Yau rana Abul Fadl Abbas. Wannan zan yi magana akai shi ne Abul Fadl Abbas. Wa ma adraka mal Abbas. Duk wanda yake da wani ragowar hawayensa to ya tattara yau ya ƙarar da. Ai kana ji ana Abbas, Abbas, Abbas. Abbas bai yi yaƙi ba. Abul Fadl Abbas bai yi yaƙi ba a filin Karbala. Shi ruwa kawai aka sake ya ibo, tura shi aka yi ibo ruwa, ba su ɗaya ba su biyu ba. Wani lokacin imam yana haɗa shi da mutane ne, a sa masu doki biyar 10 sai su je, sai je ibo ruwa, a fafata ibo ruwa a dawo. Amma Abbas bai yaƙi ba, Abul Fadl Abbas bai yaƙi ba. Da Abul Fadl Abbas ya yi yaƙi, wani abu daban za mu dinga ji. Sha'as a yaƙin Siffin yana da yaya guda huɗu zuwa biyar, dukkan su Abul Fadl Abbas ne ya raba su biyu. An ce ya fito da hulan kwano ne ya rufe fiskar shi haka, ba wanda yake iya gane. Mu'awiya ga yadda wannan saurayi ɗin wani mutum yake yaƙi, sai ce ma wannan Sha'as cewa ya tura ya fita da kai zai tarbe shi ya gama da shi. Ya ce a za ya fita da gama da shi, ai yara na zan tura mai. Kowannen su kuma ya fi kowanne, idan a jiki ne ɗaya ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, na uku ya fi na huɗu. Haka ma iya yaƙi. Duk wanda ya tinkari Abul Fadl Abbas raba shi biyu, sai da ya ƙarar da tukunnan ya zo shi da kanshi ya fito, waye wannan? Ya rasa waye tun da Abbas. Ai mutane suna da yara da jikoki da yawa a ƙasashe daban-daban, wato wanda suke da suna da a'imma, a ce wannan ɗan imami ne. Mu kama da ana cewa Imam Zadi ake ce musu, wato wanda shi ɗan imami ne da ya ce baban shi ne imami kaza. Suna da yawa kan yanki ne, kama a yau sun fi 9,000, saboda Imam Musa Kazim yana da yara da yawa. Da shi kan shi Imam Rida shekarar shi 3 a Iran tukunan yi shahada. Ayan a'immatu ahlul baiti da ayan imamai ne, amma ba dukan suka yi shahada ba. Kaga wanda suka yi shahada sun fi wanda ba su shahada daraja ba. Wanda suke da daraja a cikinsu ko wanda suka fi kowa daraja a cikinsu, in ka ɗauko za ka ɗauka Abul Fadl Abbas, Ahmadu Sani, wanda ya fi kowa kama da manzan Allah. Sayyida Ma'asuma salamullah alaiha, wanda yanzu tana Qum. Da me suka fi daraja? Da ta'ayyidi na imami. Eh mana, imami huɗu ya ta'ayyidi akan Sayyida Ma'asuma salamullah alaiha tun kafin a haife ta. Imamu Sadiq yake da sannu za a binne wani tsokan jikinmu, ke cewa ma inna lillahi haraman, Allah yana da harami a ina? A Makka. Walin nabi haraman, yace Manzon Allah yana da harami a ina? Yace a Madina. Wala na haram, yace mu kuma muna da harami a ina? Yace a Qum. Za a haife ta kuma za a binne ta a wani gari Qum. Duk wanda ya ziyarce ta arifan bi haqqiha, ya san matsayinta a wajen Allah, wajabat lahu aljanna, Allah zai ba shi aljanna. Ta ga waye ta ayyuka ta imami sahih. Duk wanda ka cikin iyalan gidan manzo Allah, ƴaƴan su ana in aka bi musu ana iya karanta ziyara kamar da ya zo a cikin mafati. Amma ita ziyarar ta aka ce imami ne ya tsaya a wurin ya karanta, Imam Rida da Imam Jawad, tare da ayi ne biyo. To ka ɗauki Abul Fadl Abbas ne. Abubuwa nawa Imam Sadiq ya faɗa kai? Yace Abul Fadl Abbas yana da wani matsayi a wajen Allah wanda a ranar alkiyama da baki ɗayan annabawa da shuhada sai sun yi gibba da wannan matsayi da za su gani. To sai kowanne ya ce ina ma a ce na samu matsayin Abul Fadl Abbas. Aba Abdullah, to da nan ka wuce wajen Abul Fadl Abbas ka tsaya ka yi ziyara. Ya karanta ziyara ɗin. Abubuwa huɗu zan gaya muku a cikin ziyara ɗin wanda Abu Fadl Abbas ya bambanta da kowa. Assalamu alaika ya ayyuhal abdu salih. Sanni Abdu Salih. Mutum biyu Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce musu ibadul salihin, Annabi Lut da Annabi Nuh. An ce cikin addu'a ga mashina cikin Alƙur'ani da Annabi Suleiman yake shine Allah ya sa shi cikin ibadul salihin. Wa alhikmi in ji Annabi Yusuf. Amma shi Abul Fadl al-Abbas imami ya tsaya a gaban shi yace assalamu alayka ayyuhal abdu salih wa ma adraka mal Abbas. Annabin Allah shi yana ƙoƙari a Abdullahi sarkar azhar ɗaya daga cikin sahabban ya tsaya a gaban shi. Duk inda aka harbo kibiya sai ya sa hannunsa ya sa kansa. Kun gani wafa sabon Abu Abdullahi kenan. In kai ne ya sa kai, in jiki ne ya sa jiki, in ƙirji ne ya sa ƙirji, duka sai da kibiya da mashi da duwatsu suka yi kata-kata a jiki. Mai maktal ya ce hatta jinin jikin shi ya tsiyaye ya kosa kawai. Abu Abdullahi ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu Abdullahi yana gama sallah kawai ya faɗi akan Abu Abdullah. Amma ya daga kai kalla Abu Abdullahi ya ce ya ibn Rasulullah wa bai shin na cika alƙawari na? Wani abin da na ɗaukar ma na cika alƙawari na? Ya ce ka cika alƙawarinka, anta amami fil janna, kana gaba na aljanna. Aka kashe sahabban, yanzu iyalan gidansu suka rage. Wanda ya fara fitowa shi ne ɗansa. Fastazana abuhu, yana tambayin izini, Abu Abdullahi ba shi izini. Duk wanda ya zo Abu Abdullahi sai ya ja mai, amma yana tambayin sa Abu Abdullahi ce je ka. Allahu akbar ya Abu Abdullah. Dole Allah ya tada ma Abu Abdullah wannan mutane da kuke gani na 40. Ɗansa ba yana tambayar sa izini kawai ce je ka, je ka, je ka. Ba ɗan ɗan uwansa ya zo tambaye shi izini ba, Alƙasim ya hana shi izini, sai da ya kawo wasiƙan babansa tukunan ya ba shi izini. Amma ɗansa yana zuwa ce je ka, ya tafi ya bi a baya yana kuka, ana jin sautin Abu Abdullah, hatta yan cikin tanki suna jin sautin Abu Abdullah yana cewa Allah ka shaida قد برز إليهم غلام أشبه الناس خلقا Wa khulqan wa manzilan li Rasulillah. Allah ka shaida na tura musu wani saurayi wanda ya fi kowa kama da manzon Allah. Mutum biyu ne Abu Abdullahi bai iya kawo su ya binne su ya ajiye su. Ya da su tanti, akwai inda ake ajiye gawawwaki. Daga ɗansa babba sai ɗansa ƙarami. Ɗansa ƙarami tun da ya ma mahaifiyarsa alƙawari zai je shayar da shi ruwa. Ya zo ya ba su jaririn, ya ce musu ku shayar da shi ruwa. Idan ni na muku laifi ne, wannan jaririn na muku laifi ne? Warhamu hadha tifl sagir. Wannan jaririn na ku mai rahama. Waye zai ba shi ruwa? Suka ce za mu ba shi ruwa, Abu Abdullah, ba ka da matsala. Za mu shayar da shi ruwa. Ina Harmala wa Husaina? Ya harba jaririn Husaini da kibiya mai baki uku, ta yanka jaririn Abu Abdullah. Imam saboda kunyan mahaifiyar yaron ya kasa zuwa kai tanti. Da kanshi ya je ya binne jaririn nashi. Ɗansa ko lokacin da ya zo ya ce mai, ya Aba al-Atash, al-Atash, ka shayar da ni ruwa, kishi ya kashe ni, qad qatalani al-atash, kishi ya kashe ni. Abu Abdullah ya sa mai harshensa a cikin harshensa, sai ya ji harshen Abu Abdullah kamar dutse ba komai a ciki. Ya ce ka koma, kakanka zai shayar da kai ruwan Alkausar, kuma ya koma. Yana zuwa aka samu wani ya sare shi, maimakon ya faɗi ƙasa sai ya faɗi kan doki ne. Idan duk kun yanke hannayena, na hagu da dama, sai na kare imami na, sai na kare wannan addinin nawa. Ya riƙe abin ruwa ɗin da haƙorinsa, aka samu wani ya harbe shi, ya harbe idon Abul Fadl Abbas, ya durƙusa haka, hulan kwanon shi ya faɗi. Da aka samu wani ya zo da rodi, ba da adda suka sara shi ba, ba da takobi suka sara ba, suka sara Abul Fadl Abbas ba, da ƙarfe aka samu wani ya zo ya same shi a kan shi ya datsa shi. Ya datsa kan shi, ya fada ma Abu Abdullahi. Kira ya ce, ya akhi ya Husayn. Abu Abdullahi to kaman shaho. Ya tashi sai ya zauna a kansa. Ya ce, wallahi kun karya gadon bayana. Yanzu ba wanda ya rage. Abul Fadl Abbas yana ƙoƙari ya ga wane ne ya zo kan shi. Yana cewa in ma maƙiyi ne kada ka kashe ni, ka bari ɗan uwana ya zo kaina. Ya ce, ni ne ɗan uwanka Husaini. Ya ce, ni ne ɗan uwanka Husaini. Ya share mai jinin da yake fitowa. Ya kalle shi, ya kalla Abu Abdullah. Amma la yawmaka yawmaka ya Husaini. Babu ranar da ta kai ranar Abu Abdullah. Akwai ranar da ta kai na Abu Abdullah? Akwai cin mutuncin da ya kai Abu Abdullah? Imam Sadiq, so nawa suna ƙona gidan Imam Sadiq? Idan ya shiga yana kashe wutar, sai ya ce ma iyalinsa su koma wannan ɗakin ya kashe. Idan suka je wannan ɗakin sai ya kashe. Can sai ya tuna aka ga Imam Sadiq ya zauna a ƙasa yana kuka. Aka ce, ya ibn Rasulullah, ai ba so ɗaya aka sha ƙona gidanka ba. Ya ce, na tuna da tantin Abu Abdullah ne. Ni iyali na ina ce musu su koma ɗaki, wani ɗakin da bai kama da wuta ba. Amma ɗan Abu Abdullah abin da yake cewa, alaikum bil firar, alaikum bil firar, ko wannan ku ya gudu. Abin da ya wanda da yake cewa kenan, ko wannan ku ya gudu, ko wannan ku ya gudu, kada wanda ya tsaya. La yawma yawmika ya Aba Abdullah, wa baqiya al-Husayn yastari. Abu Abdullah ya tsaya kan dokin sai na so ya huta. Sai ga dutsen ya buge goshinsa. Ya daga hannun shi ya share jinin da yake zuwa. Har mana ya hango zuciya Abu Abdullah ya harbe shi da kibiya mai baki uku.
Yana ƙoƙarin ya cire, ya faɗo a kan kibiya ɗin, yana cewa: "Bismillah wa billah wa ala millati rasulillah." Suka zo suka hau kan shi. Yawmin ala sadri rasul wa yawmin shimr ala sadrihi. Amma yau ga shimr a kan ƙirjin Abu Abdullah. Ya yanka shi, ba taɓa yanka Abu Abdullah ba. Min al-qafas ta ke yanka Abu Abdullah. Ƴaƴansa, ƴan wanda suka kafa gane. Sai da nuna tana yi da ta: "Ya Muhammada, هذا ابنك الحسين مرملا بالدماء. يا محمد، هذا ابنك الحسين مقطوع الرأس. يا محمد، هذا ابنك الحسين عريانا." Ya Rasulullah, wannan ɗan ne Hussein sun cire kayansa.
وسلام على الذين إمام سيدنا الكريم والعاقبة للمتقين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
اللهم صل على